Sa zanyo cikin tsari don kar ki ƙosa da tsarabar so na taho gare ki amsa. Ke ce guda ɗai na ba wa suna ɗai na ba sarautar mata ta dukkanin ƙalbina.
Duniya ta yi mun daɗi, san ka ya sa na zumuɗi, ni da kai zan yi taɗi, karkace na fiye kauɗi. Zana bi ka mu zauna ko dare ko rana, ba na mance ƙauna tun da kana tsage na. Ni fushi ba na yi inda kai a gurina, san kashe ya zama sinadarai mahaɗi gona.
Lokaci muke jira ni da ke 'yan mata.
Inda rai da rabo da ni da kai za mu yi aure.
A kwana a tashi lokaci bai jira, ni da ke auren mu za a shirya. Zana yi wanka na nai kwalliya, sai ki bi da muje don miyo siyayya. Mata ku baya tun daga gimbiya, kallon ta ina yau yana faranta raina.
Samun masoyi na ƙwarai akwai wuya, tunda ni na samu zan yi juriya. Komai ka ce ne ma zan yi biyayya, in ka sani na yau abu zan ma ba turjiya. Tunda kai ne jigona ne, ka zamo ango uba gurin ƴaƴana.
Lokaci muke jira ni da ke 'yan mata, in da rai da rabo da ni da ke zami aure.
Lokaci muke jira ni da kai ɗan gata, inda rai da rabo da ni da kai za mu yi aure.
In da rai da rabo da ni da ke zami aure.
Hawa?
Na'am. Malam, ka fito? Wallahi da ɗan bacci nake shi isa.
Ke ba ta gajiya da bacci kamar kasa haka ke ringa bacci kenan.
To na gama aiki ne zan yi malam, ko akwai abin da zan yi maka?
Ke dai idan kin yi sallah asuba, maimakon ki zauna ki lazimi, ki hailala da istighfari, kuma ki nemi roƙo wajen Ubangiji akan buƙatunki, shi kenan sai ki kuma ki kwanta. Ai haramun ne in kai sallah asuba ka zauna kai lazimi ka kai har sai bakwai ta yi, sannan sai kuma ka kwanta.
Haka ne malam.
Amma sai ki ta bacci kamar kasa.
To malam, gani ne ai na gama maka komai da zan yi, ko akwai abin da zan yi ne malam?
To ni zan fita.
To malam, dama ina da bayanin da zan yi da kai dan Allah. Magana ne zan yi akan Aisha yar nan tamu. Ka gani malam, ina son ka dinga saka ido akan yarinya nan kuma kana dan bata shawarwari, saboda gaskiya ni abubuwan da take ni ya ishe ni malam. Ka gani mutane suna gani in suka ji ni za a zaga. Ni yanzu in ta je ta lalace aka zo aka ce ni ce, kaga ba zan ji daɗi ba malam. Ni da mun abin da zan gaya baka kenan malam, dan Allah ka taimaka. Ba daɗi zan ji ba malam.
Hauwa, kin sa wa yarinyar nan ƙahon tsana a gidan nan. Shi kenan ba damar yarinyar nan Aisha ta sake a gidan nan. Gidan fa ubanta ne fa, ba gidan uban wani ba ne. Shi kenan ko me ba za ki yi zamanto cewa ta yi abin, in abin kirki ma ta yi sai ki canja shi ki mai da shi na sharri ta yi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, to gaya min Hauwa inda zan je in kai yarinyar nan. Gaya min gidan da zan kai ta, ba nan ba. Shikenan tsannar da zaki wa kishi na zaki da uwarta ya dawo kanta kenan. Ina uwarta take? Eh?
Ubangiji Allah ya baka haƙuri malam, Allah ya huci zuciyarka. Allah ya baka haƙuri.
Ni nawa shawara ne, saboda kaga yanzu mutane suka je waje, wallahi ni za a zaga in ta lalace ko kuma ta samu wata, shi ne dai nake gaya.
Au, ba wani zancen shawara, ba wannan ba shawara bace kawai dan in gaya miki. Har cewa ke ta lalace, wato buƙatar kenan ta lalace, ta zama tantiriya kenan, ta zama wace ya zama za ta shiga bariki, zuciyarki ta yi farin ciki kenan. Ko?
Wallahi ko ɗaya malam.
Saboda ke Hawa, Hawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ki fita daga wannan idan nawa. Dan in gaya miki gaskiya, ba zan yarda da wannan tsarin ba.
Ci zuciyarka.
Au, au, har ma tsarki kenan ta lalace, ta zama tantiriya kenan ko?
Wallahi ko ɗaya malam.
Wato buƙatar ki ta lalace saboda ki Allah bai baki haihuwa ba a nan gidan ba ko? Ai ba za ki fidda rai ba. Ai haihuwa rabo ce ta Ubangiji. Au, bakan magana za ki gaya mun? Na ce bakan magana za ki gaya mun?
Baka haƙuri malam.
Haba Hauwa, ni wannan abubuwan ba na buƙatar su. Billahi da ba na buƙatar su. Ba na buƙatar irin wannan abun. Haka kawai ki rinka sa yarinyar nan ƙahon tsana a cikin gidan nan. Shikenan ki hana ta saki, shi isa yarinyar nan ga ta nan abinci nake bata, amma kullum ramiya take kamar mai cutar S. Haba, haba, haba.
Daga taimakon a ma yarinya faɗa fi sabilillahi wani irin abu ne haka. Dan Allah dan Annabi, Allah dai ya huci zuciyarka, Allah i baka haƙuri. Ni dai dole in gani dai in faɗa, shawara ce na wallahi, ba zan bari a zage ni a titi ba wallahi.
A ina cikin sinkin sai ka kaɗe ka kaɗe.
Kakka yana sinkin da kuɗi na ba?
Eh.
Ni ma ai sinkin kai da kuɗi na. Saboda haka ko kuɗi na ko ni ko kai ko kuma rai ɓaci.
Ni ba ci kuɗin ka ba.
Ya baka ci kuɗi na ba?
A to kuɗin kayan ka suna airport.
To. Ha? To yanzu zaka ka ce kaya sun zo.
Jirgi ya ɗebo kayan ka ba na ce maka yan Road safety na sama sun tsare da
Eh, kun yi kiliyarin kenan.
Sun sake shi.
To, ka ce kaya sun zo.
Sun zo.
To yanzu ya za a yi?
Al'amuran ne suka tukunkune ni. Suka kaɗan da ni. Ka san ina daga cikin waɗanda za su je su raba kayan gadon Gaddafi.
Wani Gaddafi?
Shugaban ƙasar Libya.
Ya haɗa ni da shi kuma.
A ni nake magana, ai da uban Gaddafi da ubana ƴan maza ne wallahi.
A? Ƴan me?
Ƴan maza ne wallahi.
Mu ma ƴan maza ne, ko ma ɗan maza ne ai. Kakkare na mu hankali mana.
Amma dai ba Bahaushe baya faɗi cewa ƴan maza, ƴan maza da wani da wani ƴan maza, ƴan To shine ni ma.
maza zar kuke kenan. To. Ai fa gashi nan kuna kamata hanci.
Da abin da za a yi yanzu sai kai haƙuri. Idan an gama to sai a san me za a yi insha Allah. Yawwa.
Shikenan. Zuwa da yaushe kenan?
Zuwa wajen jibi hugata.
To yawwa, taimaka dama sati 2 rage.
Ba matsala.
To nagode.
Ba matsala.
Ha? Kun kaka jime ta ko.
In Allah ya kai mu ka abin nan sai mu magana da kai, sai in tura ka airport. Koma ina idan ka tafi airport, ka san airport ne? Ka san airport ko baka sani ba?
Na sani.
Madalla. Ba barikin sojoji masu jar hula.
Masu me?
Jar hula.
Su zan je gurin su?
A'a, ha, ba difo za ka yi ba ne.
Ai ko tsayawa kai a gurin wallahi dukan ka za a.
Tsayawa takarda zan baka.
A'a, Bashi.
takarda zan baka. Aqila Aliyu.
A'a, ko Wallahi ko Sa'adu Zungur ne bashi.
da ka je ka ba wa Aqila Aliyu. Da sai ka bari ba a biya su albashi ba.
Kai
albashi wata ya nisa.
Kar ka ƙara zancen.
Sai ka shiga guje.
A ina din?
Cikin farikin.
Masu jar hular? Ba shi mutumin ne ake tare na mun hankali ne.
Jakar ina ce ke da har zaki zo kina shara ki zubar min da lemu? Haka aka koya miki idan kina shara ki dinga share abubuwa?
Ke ce jaka. Ke kin san ni ba jaka bace, saboda ɗakin aure na kika zo kika zauna. Ke me ya kawo ki nan? Tafi naki ɗakin mai gije ki zauna ƙofar ɗakin ki mana.
Subhanallah.
Ni kin san ni ba da ke zan yi.
Da wa zaki?
Sai dai ki turo min shi mijin naki.
Shi ɗin wa?
Kin fi ni sanin ko shi wa.
Masha Allah.
Kika mare ni?
An mare ki.
Kakkurabu.
Masha Allah. Kai! Masha Allah. Tafaddal. Yanzu ai ina magana da muke son ɗumi. To masha Allah, masha Allah. Baiwar Allah. Wato ainihin idan ba za ki damu ba, ina so ki zo daga ciki, akwai sirri da nake so mu yi da ke, saboda tunda kike dan giftawa da kin gifta sai wato ainihin gifta da ni. Eh, masha Allah. Da za ki amince.
Wala Allah, wai me haka?
Me yake faruwa ne? Menene?
Wato ainihin sirri, wato ainihin wato
Menene yake
wato shawara, wato ainihin shawara nake bata, wato ainihin shawara nake bata saboda a matsayin ta na mace, eh, mace.
Me ba me yi Ustaz?
A'a.
Wai mu shiga daga ciki, akwai wani sirri da za mu tattauna.
Asirru, asirru, asirru.
Kai Ustaz!
Asirru.
Kai Ustaz!
Asirru, asirru, asirru. Eh, asirru.
Mu je daga ciki.
Asirru.
Kai!
Asirru. Eh, asirru, asirru. Asirru.
Kaga Ustaz?
Asirru. Asirru, asirru. Asirru.
Kai Ustaz! Kai!
Asirru.
Kaga!
Asirru, asirru, asirru. Kai, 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 Ablu. Kai, kai. Asirru, asirru. Kai.
Wannan wace irin mata ce? Hajiya Hafsa? Baƙin cikin da take yi yanzu ya fito fili ƙarara. Ta nuna a halin da take ciki. Saboda ni kuma bata san na mata zarra ba, wallahi na mata shirya mata zarge mai wuya kwancewa.
Kuma me ya faru?
Wai ka duba ku gani. Wai duk wannan maƙudan kuɗin da Alhaji yake cinyewa a garin nan duk bai ishe ta ba. Wai sai an ɗauki Alhaji an je an kai shi ƙasashen waje. Wai a can za a kai shi asibiti waje. Ni na san baƙin ciki take muku. Dan kowa ya dubi ciwon nan na Alhaji, ya san Alhaji fa ba so yake ba. Alhaji ya kwana biyu. In banda aje a ta'adin kuɗi, a yi muku baƙin cikin abin da ku za ku samu. Ni ban ga abin da kuke nufi ba.
Ai mama, ni a nawa ganin wannan ba matsala ba ce har da za ki ɗaga hankalinki. Inda dukiyar Alhaji kaf za ta ƙare ya samu lafiya, wallahi babu matsala. Kar ki manta fa shi fa ya nemi kuɗinsa, mu ma maza ne za mu nemi namu. Amma duk da haka kamata a ce mun samu likita. Likita ya tsara mana duk abubuwan da ya hango, in ya kama a fita da shi ƙasar waje ko nawa ne sai a fita da shi. Idan ko bai kama ba ko menene dai sai ya gaya mana, tunda kin ga da ita da shi suke magana, mu ba mu san me yake faruwa ba.
Kai ba shashasha ne fa, baka san ciwon kanka ba fa.
To a tunani da yaya maganar ka ita ce gaskiyar magana. Saboda wannan abin da ka faɗa shine abin da za a yi a gane asalin menene gaskiyar magana. Shine.
Ikon Allah. Haɗa kai kuka yi? To ba zai yiwu ba.
Mama, gani fa na yi shi ya nemi kuɗinsa, idan mu ma mun nemi namu ai ba laifi ba.
Ka da Allah ka bani.
Kya kya kya, wale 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 wo. Ah, ke kaman babu ƙarfi a jikinki, ga ki namiji kaman soja, duro. Ah, kuma ki shigo gida kawai ki fara yanke ba ya ga miki abun da zaki ba haka ana yi. Gida ba gidan wanki ba gidan ubanki ba.
Ai gani ne gidan da ni sai a hankali.
Mutumin da yana neman gidan haya ai ba kamar nashi ba. Abun da ka gani da shi zaki amfani. Ki saki jikinki ki kwantar da hankalinki. Ke kaman ba dan gaye ba. Ga gida mun kaki ga daki. Eh? Ga daki mun kaki. Ki san wanda kina wancan shine ɗakin ki.
Ni wai ba ɗaki a nan wajen ba. Ya za ka kai ni? Ka san ina yin smoking ba, ina shan sigari.
Ba smoking ba, ko kina shan gwana babu abun da ta dame ni, ga daki na baki ki shiga.
A haba da Allah.
Ollo. Na yi iska ki ce ki ma kin yi irin wannan namu guru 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 haka. Ki shiga kawai kanki sai ba ni kuɗi, ba ni kuɗi, ba ni kuɗi.
Wannan tsohon ɗan iskan zaka kawo mana cikin gida?
Dan da iska.
Eh.
Iwo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Kuturu banki na ce.
Na fi ki iskanci.
Na ce kuturu banki, gidan banki ko gidan wanki.
Me zan gani?
Gani gani.
Wannan kuma da ka kawo mana cikin gida kuma fa.
E kun bejo gidan banki ko gidan wanki. Koja.
Amma dai ai haya kake biya.
Koja. Koja.
Idan Allah gafara can banza.
Were. Yoruba suka ce ku ba ni kuɗin gani. Gishirin duniya. Mukunan banza mu gane wabi. Ah, mukunan banza ne wannan wo.
Magana ƙara mama akan abin da ka ce.
Wannan gashi ka ƙara kawai ka je ka sha gwana.
Allah ya ji kan wanki da ubanki wo.
Je ka sha gwana.
Allah kai ubanki maka ta hauda nan maka wo. Shiga abunki wo.
Za su gane, za su san waye aka kawo a gidan.
Shiga abunki wo. Ko jejere wo kuɗi kuɗi wannan gishirin duniya. Kudi gishirin duniya, kuɗi gishirin duniya. Wannan muna nema. Da babu dole sai bacci. Ka dan na kwanta bacci ma take. Dubu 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 kenan mugunan banza. Allah wanda ya fasa kuturu banshi. Dan uban shi zo same ni a waje.
Shiga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. San da zuwa.
Ina kwana? An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, lafiya lau. San da zuwa, amma kamar ban san ki ba ko?
Eh, gaskiya Umma, ba lalle ki gane ni ba, ni ƙawar Aisha ce.
Allah sarki, san da zuwa.
Yawwa.
Sannu.
Tana gida kuwa?
To, lafiya dai kika zo?
Eh to Umma, lafiya amma ba lau ba.
To, ina ji.
Ni ma dai akan magana Aisha ne na zo. Kuma gaskiya abubuwan da Aisha take yi ne gaskiya ba sa dacewa. Shine na ga ya kamata na zo gida na sanar miki. Kin ga Umma, Aisha ba ta, kin gani yau kusan satin ta biyu ba ta zuwa makaranta. Kuma ranar shekaran jiya na tare ta na yi mata magana. Har muka samu saɓani ma da ita akan cewa na fiye sa mata ido, menene waye mutuwa da to shine ni kuma na ga ya kamata gaskiya na zo na sanar miki.
To, inda ta koma kenan?
Yau mai ta kai ta kawo ma ƙawayen Aisha yanzu ba ma mata ba ne, maza ne. Wannan zai zo ya ɗauke ta a mashin, wannan ya ɗauke ta a mota. Dai haka dai malaman ma dai ba ganin mutuncinsu take ba, ba wanda take ɗagawa ƙafa a cikinsu. Abubuwan dai da bai dace ba kala kala. Ni kuma kin ga ba zan iya tara Abba in gaya mishi ba, shine nace zan zo in same ki in faɗa miki, in ya so ki in ya dawo sai ki gaya masa.
Ai, baiwa Allah kan kin kyauta wallahi, kin taimaka mana tunda kin ga an ce ya mace sai ciwon ya mace, ko ba haka ba ne? Wallahi mun gode, Allah saka da alheri. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, mun gode. Insha Allah in mahaifinta ya zo, in Allah yadda zan gaya mai. Na gode, kin ji ko? Mun gode. In kuma ta zo, in Allah yadda zan gaya mata. Mun gode.
Kin ga da Allah a ce mata na zo.
To insha Allah zan gaya mata Maryam ko?
Eh,
To ki gaida su umman ku, kin ji ko? Na gode, Allah saka da alheri.
to za su ji.
Sai an jima. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi.